Alhamdulillah, 'yan uwa, kamar yadda ko da wani lokaci muka saba yi wa 'yan uwa nasiha, irin dai waccan dai da ake yi ita ce za a sake maimaitawa. Na farko, mu ci gaba da addu'a zuwan mu lafiya da dawowar mu lafiya. Allah ya tsare gaban mu da bayan mu. Dukkanin wasu abubuwa wanda rai a ce zai ɓaci, Allah ya kare mu. Sannan muna jan hankali ga su 'yan uwa kamar yadda suka saba, tun da uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, tsintsiya maɗauri ɗaya muke, mun san tsarin mu tsari ne na tafiya ta haƙuri a cikin zamantakewa, a cikin mota, tsakaninku da kuma direbobi, da kuma in an je can kada wani taka ka ko taro ko turmutsutsu ya zama a ce ka je taron Shehul Islami, masoyin Allah, masoyin manzo Allah, kuma a ce ka yi rigima ko ka yi zagi ko ka yi wani abu, ko a cikin ku kanku, ko tsakani da direbobi, ko tsakani da duk wanda za a haɗu da shi a cikin towa da dawowa. Da Allah kada mu ji kada mu gani a ce wani an yi wani sa'insa da shi, in ma abokan tafiya ko kuma waɗanda za a haɗu su ‘yan uwa na Allah. Sannan idan an je, saboda harka ce ta turmutsutsu wajen fakin ko gosulo, so samu ne a ce in mun tafi gaba ɗaya a ce mu sauka a guri guda, insha Allah haka muke fata ya zamana. Amma idan ta kama dole ba makawar a ce sai an samu rabuwa, to ba fa yanda za a yi, tunda taro ne wanda mu mun san shi. Yauwa, zai iya yiwuwa turmutsutsu, wani direba a masa nisa, kuma wasu motoci su tsare shi matuƙar tsarewa, ba damar a ce ya zo ya haɗu da 'yan uwa, to na za a yi uzuri. Sannan idan an tashi daga tashi, ya danganta daga gurin taro zuwa gurin motarka. A misali kiyasi minti nawa za a samu ko awa nawa za a samu. Zai iya yiwuwa an yi taro a ainihin, zai iya yiwuwa an yi taro a ƙofar mata kuma motarka tana Dawanau. Duk abin yakan iya zama haka. Wannan ɗan ƙaramin misali ne. A ce a ƙofar mata aka yi taro amma motarka ba ta samu zuwa ba, a Dawanau ta tsaya ko a Bagadawa ma. Ko kuma misali an yi taro a Rijiyar Lemo amma motarka a Unguwa Uku ta tsaya. To kaga wajibi ne a wanda zai taho a ƙasa, tunda ba abin hawa ake samu wani lokacin taro ya taro. Dole sai na ciki da suka zauna sun ɗan yi sauraron wannan mutum, kada ya zamana an ga kamar ya daɗe bai zo ba ne, shi kuma ya ji tsoro tsakaninsa da Allah da aka tashi ba wai tsayawa ya shantake ya kama biye-biyen ganin gari ba. Wannan mu galibi da an tashi tohowa muke yi. To muna jan hankali akan wannan. Sannan kira musamman ga Khalifa Muhammadu Sanusi da ya jan hankali wajen guje-guje, gudu na babu gaira babu dalili. Da Allah direbobinmu da ma duk waɗanda Allah zai sa su ji wannan sako, kada a yi gudu na kece raini, kowa na ya wuce ni dole sai na je na nuna masa motarsa raguwa ce, ni na fi shi jarumta. Duk wannan kenan. Sannan ita jihar Kebbi jiha ce wadda da haɗe take da Sokoto da har Zamfara gaba ɗaya. To a cikin jihar Kebbi a yanzu akwai babban bajimin shehi mashahuri, kadimi na Shehul Islami, shine Shehu Balarabe Jega. To saboda haka shananmu sun nemi wato a shiga wannan guri kuma muka yi ziyara wucewa zami. Saboda haka mun gaya wa direbobin mu za mu biya ta Jega idan an yi ziyara, maimakon sai an tashi daga filin taro mu ce a biyo, to zai zama an shiga cikin rayuwarsu, mu ma kawai gida ake hari. Saboda haka za mu bi ta ainihin Jega mu je mu ziyarci Shehu Balarabe insha Allah. Sannan shikenan ma dai abubuwan da ya kamata shi mun tattauna a taƙaice saboda a kama hanya. Za mu yi addu'a ta ainihin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma kafin sannan, tunda motocin namu manya ne kuma guda uku ne, to alhamdulillah ga wadda nake jagoranta akwai Malam Yunus Isaac Tinjin Matinji, shine mai mota ta biyu. Biyayya ake ga kowane jagoran mota, kowane ka'idin mota biyayya ake a gare shi, saboda musulunci ɗan biyayya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya nuna mana haka. Mota ta uku shine Malam Sadiku Yusuf, shine jagoran mota ta uku. Ya zama na da umarni ake yi duk lokacin da za a yi abu, mutum ya ko tafiya mutum zai yi, ya nemi wato umarnin jagoransa, kuma jagora ya karɓi lambobi na fasinjojinsa, saboda in an tashi a taɓa mutum. In mutum ba shi da waya, to lalle samu wanda zai muƙaranar tafiya da shi suna tare da wanda yake mai waya ne, saboda in an tashi an ga mutum shiru shiru sai a yi taɓa shi, saboda babu abin da ba a iya kasancewa. Wani ɓatan kai zai.
Yana tunanin motarsa a gabas take, ya dinga yin yamma, ya dinga yamma, ya dinga yamma. Duk irin wannan tana iya kasancewa, ko ba haka ba? To, mutum zaɓatan kai na makamancin irin wannan. Kuma nan muna da jan hankali, taro irin wannan zuwan sa ake kurin dan a ga juna, a farin ciki. Kaka ce ma dole sai ka shiga cikin taro turmutsutsin nan, wani ma ya take kai, ka zo kana numfashi da kyar. Yauwa, ba wai zuwa za ka kaji sabo, kuma gashi ma an samu social media da duk abin da aka yi za ka gani kuma za ka ji. Wannan shine dai a taƙaice. Kuma muna wa direbobinmu godiya da yadda suka ɗauki irin waɗannan alkawari da kuma haƙuri. Dan bara mun ji daɗin tafiya da su, suna da haƙuri kuma su ƙara yin haƙuri ɗin. Kuma kada in ji kada in gani ɗan zawiya a ce ya yi su'ul adabi ga direba, ba za mu yadda ba. Ba fa za mu yadda wanda yake fasinja ɗan zawiya ne, yadda aka ɗora ka a tarbiyya, ka yi baƙan magana ko wani abu na habaici ko cin mutunci ko baya gudu ko baya kaza. Wallahi in aka gama aka gaya mun, sai mun haɗu da kai, sai mun yi ido biyu da kai. Na gaya ma, yau mu a ladabi aka san yau a ladabi aka san. Saboda haka a kiyaye wannan. Sannan waɗanda ba su biya kuɗi da wuri ba, muka ce ba su kai inda za mu ɗauko musu mota mai cin 18 ba. Sun ɗauko mota ta gaban kansu, muna farin ciki. Amma irin wannan muna jan hankalin direban da Allah shi ma mu tafi da shi cikin haƙuri, ko ba haka ba? Za mu bi ta Jega. Waɗannan direbobi da aka ɗebo su kamar sun zama 'yan gida ne. Yauwa, saboda kai ma ɗin ka zama ɗan gida. Yauwa, in ka zo ka tarar da mutane sai ka zama irinsu. Yauwa, ku ka san tsare-tsaren da kuka yi. Wato Allah ya kai mu lafiya, Allah ya dawo da mu lafiya, Allah ya ƙara wa Maulana Shehul Islami karama. Yau shekararsa 123, yau shekararsa 123. Eh, haka za ka rubuta 123. Shi kuma wannan maulidi karo na 37 ne, amma Jama'u Ahbab ita take ta ci da wannan maulidi tun asali. Ko da an samu ɗan saɓanin wasu sa'abu, wannan an wuce wurin. Yawa, ruwa ya dawo kwari, ruwa ya dawo kwari, ruwa ya dawo kwari. Saboda haka Allah ya riƙa jagoranci alfarman manzo Allah. Za mu ja hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 9, sannan mu yi zajarinta gaba ɗaya. Allah ya ba mu tsari tafiya da dawowa da ma dukkanin lamari. Kuma jagororin mota an yi tafiya, an yi tafiya, sun yi addu'a, sun yi hasbunallahu, sun yi addu'o'i. Don haka muna son haka saboda aje lafiya a dawo lafiya. Za mu karanci hasbunallahu kafa 9, sai mu yi zajarinta. Allah ya ba mu kariya da kare masa. Bismillahir rahmanir rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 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 Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
حسب المهيمن وحسب الواقي، حسب القديم الله وحسب الباقي. سبحانه يحفظ ما يودع، وليس للعبد سواه مودع. به انتصرت إنني مغلوب، والحب لك فيه لي مسحوب. نصير يا نصير يا نصير، فقد عدوي إنك القدير. علي إيانا إنك المريد، ولا يكون غير ما تريد. على العبيدة كيف تظهر المريد، وكيف تنزل له ماذا يريد. لتنتقم من العدو هنا، وخذه إنه يعادي الدين. لا تبك من آثاره ليادا، فقد بغى وهل من الذي نادى. أو لك لو وانطرا عليه مدر رسول وهم ما لديه. ولونني سري وزدني خيري، وتصرا مدى الأصول خيري. نعم الجليل ملجأ وسندا، إن بني أمر دعوت الصمدا.
عسى أرى نصرا قريبا يكفي كل الإله والعبد هذا مكفي. متين يا متين يا متين, بك استجرت حيث ما أكون. أجز بيدا دارئا ضعيفا, لم يقوي عن شيء ولو خفيفا. لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة للعبد ولا وكيل. يا وكيل يا وكيل, أنت الذي تسمع ما أقول. كل الذي طلبت منك أجل, فإنما أخرت لم تعجل. يا ربي بالماء لكم هو أسرى, وهو الذي قرأه ونصرا. لطيف مسليا وآله وصحبه الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sabon ƙarshe, duk wanda suke da yara su kula da yaransu. Assalamu alaikum.